Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta wacce ta shahara wajen kawo muku labarai na cikin masana'antar Kano da kazalika wajen masana'antar Kannywood. Babu shakka wannan tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labaran. To amma dai yanzu kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, sai ku fara danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Yau dai muna ɗauke da labari ne, wato mai abin al'ajabi, wanda a yanzu haka ya sake dawowa duniya. To waye mai abin al'ajabin kuma me muke nufi? Sai ku bibiyo mu domin ku ji yadda al'amarin ya kasance. Turƙashi, a dai zancen haka yake, kamar yadda masu iya magana suke cewa dama komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma komai nisan dare gari zai waye. Babu shakka yau dai mai abin al'ajabi ya sake dawowa duniya, yayin da mai abin al'ajabin Falakin Gombe ya ƙayatar da al'umma a hawan sallar da aka yi aka gabatar a ƙofar gidan sarki, wato jiya Asabar. Babu shakka mai abin al'ajabi ya sake dawowa duniya, kamar dai yadda ya faɗa, yana cewa shi fa lalle ba ɗan nan ƙasa ba ne, bi ma'ana dai ma ba ɗan wannan duniya ba ne, shi ɗan wata duniya ne ta daban. Yayin da yake fitowa a duk lokacin da sallah ta zo yake taya hawan sallah, yayin da yake yin wasu irin al'amura, yayin da za a gan shi kamar wani matsafi ne, ko kuma ka gan shi yana yin irin wata shiga ta aljanu, yayin da ta sha bamban da shigar mu ta mu nan wannan mutanen wannan duniya. Babu shakka mai abin al'ajabi dai ya sake dawowa duniya da wani salon, yayin da za ka ga wannan hotuna waɗanda muka sa maka, waɗanda suke tafiya tare da labaran. Kai kanka idan ka gani za ka ga cewa wannan abin al'ajabi ne na musamman, wanda shi kan shi mai abin al'ajabin yake zuwa da su. Wannan nau'i ne irin wanda ba na mutane ba. To shi dai mai abin al'ajabi, duba da yanayi yadda yake ƙayatar da mutane, yayin da kuma mutane suke mai kallon kamar ba mutum ɗin ba ne. Tun kafin dama a yi wannan zama da shi a kuma ta samu damar tattaunawa da shi ya bayyana wannan manufa tashi. To ka san mutane da bincike da kuma binkicen kwakwafi, yayin da suke ganin cewa lalle ya kamata su gano cewa wannan mai abin al'ajabi mutum ne wai ko kuma yana yi da gaske ne shi ba mutum ba ne, dan wata duniyar ne yake fitowa daga wata duniyar yana zuwa ta murnar shagalin sallah. To mutane dai da bin diddigi da bin kwakwafi, a yanzu haka dai mutane sun fara jita-jitar wannan mai abin al'ajabi ya kasance mutum ne, wanda kuma ya kasance shi ɗin ya kasance a cikin mutane kuma wanda mutane suka haifa. Kawai tsabagen shishigi ne da iya tunani irin na mutanen gargajiya shi ne ya kai shi ga samun wannan matsayi, har ake labari a kansa, ake kuma harhi a kansa, har ya samu matsuguni daga gidan ɓangaren na sarauta. To mu dai wannan hali ya kai mu ga binciko cewa har yanzu ma dai idan al'amarin ya sake dawowa zai fi na bana, kamar yadda kuma na bana ya fi na bara. Yadda ya gudanar da hawan sallah da kuma wasan sallah, kai abun ma ba ya tsaya a kansa bane shi kaɗai. Duba idan ka yi da dokinsa, shi kanshi ya kasance abin al'ajabi. Idan ka tsaya ka ƙura mai ido za ka ga kamar ba dokin mutane ba, wanda shi kanshi dokin ma idansa a rufe yake. To ta ya za a yi tafiya idan ba ka tsaya ka ƙure tunaninka akan wannan lamari ba? A halin yanzu ma dai ta kai ta kawo mutane har suna zaton cewa wannan mai abin al'ajabi babu shakka yana haɗawa da tsafi, tunda dai an duba an gano cewa shi mutum ɗin ne. To babu shakka yanzu kuma ba su yadda ba, yanzu kuma sun ce yana haɗawa da tsafi, in ma dai ba tsafi ba to yana da rufa ido. Duba da yanayin abubuwan da yake yi, wanda kai da kaninsa ka san cewa idan ma ba ka tsaya ka ƙure tunanin naka ba, ka san ba mutum ba ne. Sai dai idan ka tsaya ka ƙure nazarinka da kuma an ka faɗaɗa bincike za ka gano shi mutum ne. To wannan hali ne yasa mutane suke zargin da cewa lalle fa babu shakka wannan mai abin al'ajabi ba wai abin al'ajabin kaɗai ya tsaya a ciki ba, har ma da siddabaru na yanayin yadda yake yan dabaru na rena mutane hankali da kuma yin tsafi a gare su domin su ga cewa kamar abin da yake yi gaskiya ne, da kuma irin yanayin shigar da yake yi. Duba da cewa idan an ma ce ka dubo irin yanayin abubuwan da yake yi da kuma irin tufar da yake sa, an ce ka dubo irin ta, lalle abin zai baka aiki a wannan duniya. To Wannan kenan abin da muka samu damar kawo muku kenan a wannan karo. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, duba da yanayi na lokaci, idan ya bamu dama za mu sake kawo muku ci gaban wannan mai abin al'ajabi ta irin yanayin su dabarin da yake yi. Idan masu dabarin ne, za mu binciko muku, kuma za mu ci gaba da nazari a kansa, kuma za mu ci gaba da samun ido mu ga me yake aiwatarwa. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Ita kaɗai ce wacce ta shahara wajen zakulo muku labarai na ƙayatarwa, musamman na cikin masana'antar Kano, da haka zalika da abin da ya sha bamban da masana'antar ta Kannywood, kamar irin wannan labarin mai abin al'ajabi din. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da danna mana liking da comment, nan ne kaɗai kuke iya ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku sabbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. MDTV Hausa ta masu sauraron ce na yau da kullum.